Wato abu ne wanda Hausa suke cewa ana yabon ka sallah ka kasa wala.
To.
Saboda duk masu kallon yadda al'amura suke faruwa sun yi farin cikin ganin yadda aka samu haɗaka ta 'yan jam'iyyu daban-daban suka dunkule wuri ɗaya domin su fuskanci jam'iyya mai ci.
jam'iyya Haka.
To amma daga baya sai kawai sai gashi wai ta liko ta koma.
To.
To wannan shi yake nuna ma al'umma ko kuma talakawan Najeriya cewa mutanen nan suna yi ne dan kansu ba da al'umma ba.
To.
Kamar yadda Barista ya faɗa. Ka san su mutane kala-kala ne.
Haka.
Wasu sun fi son koyar da suna gaba a bi su.
To.
Ba su yadda su bi kowa ba. Idan ko ba biyayya su din ma ba za a bi su ba.
Kwarai kuwa.
So kamar wajen faɗa gaskiya yana son in ɗauki 'yan takarar ɗaya bayan ɗaya.
To, bismillah. Bismillah.
A lokacin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yaron shi shakiki Abba Gida Gida, ya bar tafiyar shi kuma jam'iyya mai mulki. Mutane suka yi ta surutu daban-daban cewa Abba ya yi butulci, bai kyauta ba, waye waye ya ci amana, me ya faru, me ya faru. To tun ga lokacin ni na fahimci Abba yawa kan shi mafita ne.
To.
To kuma gashi alama ta nuna ashe idan Kwankwaso ya samu dama irin ta Abba, zai wa Abba fiye da abin da Abba ya yi shi.
Haka ne?
Haka ne malam, ai ta nuna.
To.
Duk waɗanda suke ba da kariya kan shi Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu ta bayyana ganin cewa shi Kwankwaso abubuwan da yake yi don kanshi ne yake yi ba da al'umma ba.
To.
So yanzu haɗewar shi da Peter Obi. Idan muka ɗauka, saboda ai magana ta tsakanin da Allah, kana da baba, kana da babanka, amma ka san baban wani ya ina ka, amma ka yi son babanka da baban wani.
Kwarai kuwa, haka yake.
Yanzu don Allah ya na za'awa 'yan arewa tallar wanda ya kashe Sardauna?
Ba zai yiwu ba.
Saboda da ka kawo magana Igbo ko Inyamuri a arewa, to abinda zai koma ma 'yan Najeriya, su wane ne suka kashe Sardauna? Tunda kowa tarihi ya nuna ya san cewa gidan Sardauna ba gidan musulmi ba ne kawai. A ina ga Sunday Awoniyi ba musulmi ba ne, amma yana cikin PAP ɗin Sardauna.
Haka.
Ita fadar Sardauna akwai musulmi, akwai wani su.
Haka ne. Da musulmi da Kirista.
Ba musulmi ba kace mai ga wanda ya kashe Sardauna an taho tallar shi a arewa, ai zai kalli ka wani iri.
To, babban magana.
To kamar wanda Barista ya faɗa, wannan abin da ya ɗayan biyu, ko kuma dama kwangila ce aka ɗauko
Daga ina?
a kassa da jam'iyyun adawa sai a yi amfani da su.
Daga ina aka ɗauko kwangilar a datanka?
Kamar yadda aka saba, ko ADC ma kamin ta kawo wannan matsayin da take, ba daga cikin su aka samu da aka yi amfani da su bai kawo musu kelen.
Haka ne.
Ko ya kawo musu kawon angulu.
Haka.
Kada kai mamakin wa'annan ma turo su ne aka yi su shigo saboda a samu a sare gwiwa masu goyon bayan. Saboda magana ta tsakanin da Allah, duk wanda aka ce ma ya ci ƙuri'a sama ga miliyan 5 lokacin zaɓe, ya zo ya haɗu da wanda ke da miliyan ƙuri'a sama ga miliyan 6, sannan kuma an zo mai miliyan 4 ɗin nan ko bai ya jayi, ko kana so ko ba ka so, ka san ya kama wancan na kansu.
Haka ne.
Kuma dole ya ji an tsare mai gwiwa da duk masu son shi.
Haka ne.
To gaskiya wannan ni ga tawa fahimta, sannan ga ma'auni irin namu wanda muke aunawa, shi muke ce mai yi don kai ba don wasu ba.
To.
Da Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi duka suna yi ne don kansu ba da al'umma ba.
To.
To kaje da abubuwan suke tafiya.
To. Haka.
Wato wani abu ya aka faɗa ce sai ga shi kamar fim.
Kamar samfoti. In muji Bahaushe ko?
A to
Samfoshin. Samfoti.
Wata uku ka canza jam'iyya su biyu. Sai ka ce wasan yara alaji. Siyasa ta koma wani wasa na daban.
Ni na ɗauka iya siyasa ne, irin salon iya siyasa ne, ba wai a yawo da hankalin magoya baya ba.
Ba kwarewa a cikin wannan, ba kwarewa, ba iyawa a cikin wannan, sai dai tun da girma da kuma rashin jin kunya al'umma. To yanzu wanda ya zo ya zane gidan shi saboda yana son Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya cire hoton NNPP ya sayo na ADC, an sa hannu, an yi hulluna masu hannu ya musaba. To yanzu ne za a yi kuma za a cire wannan hulluna a sake hannuna masu yatsu biyu.
Kuma gobe in ya ganin suka samu matsala kuma ya tsallaka shi kuma wani ɓangaren.
Wai da walakin goro a cikin miya.
Yanzu magana ta gaskiya, yanzu lokaci ne da ya yi Kanawa su gano cewa don za ma ai Kwankwaso siyasa shi a Kano ne. Eh, magana tsakanin da Allah, ko kana so ko ba ka so, Kwankwaso yana da magoya bayan da yawa a Kano. To su gano cewa dai bai yiwa mutumin ga ka saba da mutum na farko, ka saba da mutum na biyu, ka saba da mutum na uku, kuma duk laifukan suna kai kai ɗaya tsarkakake. Anya babu ayat tambaya wajen nan, Malam Abdullahi?
Eh, ƙwarai akwai alaman tambaya kam dole.
To kaga ne abin da duk hankali ɓoye hankali ne ke gano.
Eh, dan ruwa baya tsami banza.
Madalla, Malam Abdullahi. To abin da zan ce game da Dr. Umar Ardo, in dai gaskiya shi ba dan jam'iyyar NDC ba ne. To za mu kira shi shi kuma mai neman 'yanci.
Ab, to.
Daga bayanin da barista yake yi cewa Dr. Umar Ardo sun je da tasu jam'iyya a yi musu rijista, saboda son kai da wasu abubuwa ya hana yi musu. Amma NDC ta je bata cika ƙa'idodin da ya kamata ta cika ba, aka musu rijista. Magana ta tsakanin da Allah, yana da dama da 'yanci ya je shi nemi wannan haƙƙin nashi, kuma mu muna goyon bayan shari'ar da ya kai, sannan muna fatan Allah ya sa wannan shari'ar da zama sanadin haɗin kan jam'iyyun adawa. Kaga idan ma an yi nasara kenan aka hana su waɗannan 'yan kwangilar zartar da abin da aka tsara musu, to kaga kenan za su yi.
Su waye 'yan kwangila? Su waye 'yan kwangila?
Ko wanda muka faɗa da farko mana, me yasa kake mai da
A'a, ba hana, ai ka san kwakwalwar nan da ana mantuwa. Kila in ka tuna mani 'yan kwangilan nan.
To kaza barista shi yake da shi ne masanin dokokin da zai iya kare kanshi, zai kara ma bayani ga kuma ɓangaren shi.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai barista, ban sani ba kaji ya bi je ba tambayar kanka. Ban sani ba kila kai da masanin shari'a ne, ka san abin da ya kamata ka faɗa a kafofin yaɗa labarai, ka san kuma abin da bai dace ka faɗa ba.
Abin da ake so ya ce, za ka so da za a dakar da ake so a yi kawar da
Da Kwankwaso? Wato da Peter Obi da Kwankwaso su ne 'yan kwangilan? To ya turo su?
A to da suke za mu turo mana.
Wanda suka su wane ne?
Wasu wani biyu bala.
A'a, wanda suka turo na yau wala. Ai na ce maka tun da na ga maka baki na da goro, ban sani ba kai ya kamata ka faɗi a matsayinka na barista.
Wa yake ba na biyu bala ga ya su suka turo.
To muna godiya da wannan bayani naka. Alhaji su ban san abin da zaka ce ba, shi dai bari mu ƙyale barista a nan. Tunda ka sa shi dai ya fasa kwai. To ban sani ba kai kana da wani abin da za ka ƙara bayani akan wannan al'amari da muke tattauna.
To gaba ɗaya dai generally ina son in ɗauraye ga kiran talakawa da al'ummar Najeriya, kowa ya natsu, ya kwantar da hankalin shi, ya bi dokokin ƙasa. Amma idan dai dan wa'annan mutanen ne za ka zo ka yi faɗa da makwabtanka, ka yi faɗa da ƴan uwanka, ka yi faɗa da abokan hulɗarka a kansu, to wallahi su ma ba za ka yi gwari gare su ba. Saboda haka kawai kowa shi mai da hankalin shi ga abubuwan da suka shafe shi. Amma wallahi wa'annan 'yan siyasan, wallahi ko bai ta tasu, to jirgin shi zai wuce.